Mai shayi. Faɗakarwa muke Rumfar Mai Shayi. Faɗakarwa muke a Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah. Rumfar Mai Shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar Mai Shayi.
To. Isa, me za a haɗa ma?
Malam Habu, yau ruwan shayi kawai za ka ba.
Yau ruwan shayi kawai za ka sha?
Ƙwarai da gaske.
To. Wa alaikum salam.
Ah, barka da yawa sai dai.
Yawwa, kwai za a ba.
To, kwai guda nawa?
Eh, nawa nawa ne? Wani lokacin ka san kwan ya a ce 180.
Naira 60 60 ne.
60 60?
Eh, a.
To, ikon Allah.
To, Habu.
Eh, to ba ni guda biyar.
To.
Eh, ba ni guda biyar.
Ai Habu mai shayi kenan, naira 60 60.
Ha, wannan gaskiya ne.
Eh.
Kowa ya sauka.
Guda biyar ko?
Eh, guda biyar.
To, tabarakallah. Bari in zaɓo ma manya.
Yawwa. Ikon Allah, abin da ya yi sauƙi.
Ga guda biyar.
Yawwa.
Eh. To, bari a baka canji ko? Ok, ka gama. To, madalla.
Yawwa.
Eh.
Yawwa, sai an jima.
Yawa, sai an jima.
Malam Habu, ba ni iya ruwan shayi.
A ya madfa.
A bashi, na biya da nashi da kika.
Yawwa, an wata. Sai da safe? Ah, shan lafiya.
Yawwa.
Wallahi Nasara, ina da yawan tunani akan matasa. Shi yasa ka ji kwanaki ka ji na ce zan ɗaga wa siyasa ƙafa domin na tafi wajen Prof kawai mu jone da shi.
Gaskiya ne kalla. Matasanmu gaskiya suna cikin wani hali na abin a tausaya musu. Saboda mu ne youths, ka gane? Mu ne matasan da muka zame musu kamar mirror of the society. Mu suke kallo, suke kwaikwayo. So idan ka ce kai za ka sauka daga wannan turban na siyasa ko wani abu, ai akwai matsala. Ka gane ai?
To amma fa baka ganin kamar zuwa mu je mu jone da Prof hakan zai zama kamar tamkar haɗa ƙarfi da ƙarfe ne wajen taimakon matasan?
Na yadda da haka, ba wai na musanta maka ba ne, ka gane? Amma dai duk da haka ban yadda ka janye a siyasa ba. Saboda mutane irin ku abun kwaikwayo a wurin al'umma, bai kamata su ja baya a siyasa ba, saboda idan kuka ja baya, waye kuke so matasan su rinka kallo suna kwaikwayo? Babu.
Wai ni kuwa tambaye ka, Nasara kuwa.
Ina jin ka.
Wai a can kudu inda ka je kai bautar ƙasa, mutanen kudu suna da irin matsalar da muke samu ta bangar siyasa a nan kuwa?
Eh to, gaskiya ana samu, ka gane? Amma tasu bangar siyasar ba irin tamu ba ce, saboda tasu ta fi tamu haɗari.
Eh, ka ce dukkan wanda ya ce kenan, su ma suna da 'yan jagaliya irin namu na nan kenan.
A'a, gaskiya saboda su ba su da 'yan jagaliya. Su sun fi mai da hankali wurin koya ma mutanensu kasuwanci da kuma sana'o'in hannu.
Nasara, wai kana nufin a can su ba sa zuwa gurin 'yan siyasar su su yi musu bambaɗanci?
Su ba su haka gaskiya. Su da zaran sun yi zaɓe, sun zaɓi wanda suke so, to suna komawa ne su bar shi ya yi aikinsa, su ma su yi aikinsu. By the time da ka ga sun ƙara haɗuwa, to sai dai in zaɓe ne ya zagayo. To a lokacin ne za su haɗu su deciding mu ci gaba da mu zaɓe shi ya ƙara zama a wannan kujeran, ko kuma dai suna buƙatar replacement, sai su canza shi idan baya musu abin da ya dace.
Ok, saɓanin mu a nan kenan da kowa ya zama ɗan bambaɗanci da tumasanci.
Ƙwarai kuwa, ai su suna jin maganar manyansu, saboda manyansu suna kwatanta adalci kuma suna musu abin da ya dace.
Kana ganin
Wa alaikum salam. A a a, Suwaiba? Lahiya lau.
Ba ganin kamar haɗa wani ƙarfi da ƙarfe Kuma ka ga
Lahiya lau, ya gida? Ke kuma shi kenan tun da Amira ba ta nan kin ka ba zuwa ko?
Wallahi kuwa. Akwai ƙosan kuwa?
Wallahi yau ko sannan ba a yi shi da yawa ba, ga yana in gaya miki ya kare.
Lafiya Amira, kwana biyu ina yawan kiran wayanta bana samun ta.
To, ina ganin harkar karatun nan na wallahi duk kin san yadda abubuwa suke. Shi kuma waya ina ga yanayin network.
Dan Allah idan ta kira waya a ce ina yawan kiran wayanta bana samun ta.
To ba komi, ba komi, Allah ya miki albarka. Kawai ba. Ki gaida mamanki. Na gode.
Assalamu alaikum.
Jummai. Ina wuni?
Wallahi ni ce.
Ina gajiya.
Ƙosai ya ƙare kenan. Na kuna ta shirin tashi.
Ke dai bari. Yau ba mu yi kosan da yawa na ba shi na sa. Wallahi in ba ma dan Khadija ta je ta haɗo mana kuɗi ba, wallahi tuni mun tashi da baki samu na nan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Daga ina haka?
Kin ga. Ai daga ofishin Shaibu Ajalan muke. Kin san yayi rabon kaya. So yake tsaya takara shi ma. Sabulu ne da omo da ashana har da taliya guda ɗaya. Wallahi na so a ce ke ma kin je don ki amfana.
Wani? In je wajen ɗan siyasa? A'a. Ke ma nan da kika ga baku wa'yan ga kayan, wallahi tamkar bashi ya baku. Don wallahi shina hawa sai ya mai da duk abin nan da ya kashe muku. Har ma da riba ma sama.
Me kike nufi, maman Amira? Sai ka ce wadda ya ba mu bashi?
Bashi mana. Da can yana kiran ku yana baku kayan?
A'a, a'a, a'a.
Oh. Sai yanzu da yake da buƙata wurin ku shi na yaka bin ku ɗaya bayan ɗaya yana kiran ku yana baku kaya ko?
To.
Wallahi wallahi yana hawa ya fita put, wallahi ba ku kara gani nai. Wallahi sai kuma in wani zaɓen ya zagayo ku da gani nai.
To fa, to. To Allah dai kyauta.
Amma in mun gyara ba?
Lafiya lau.
Yawwa.
Malam Habu kuma ya ce gobe zai ba da nashi, wai ba shi da canji ne.
Ba komi, haba malam, a baya ana tare.
Wallahi har jikina ya mutu.
Doka doka Khadija mutai.
Ai shi kenan. To.
Kaga irin su ko? Allah dai sawai.
Kalla kenan. Allah ka ce kuma Allah zai abin da ya ga dama, amma ta Allah zai sauwaƙe mana bayan mu karan kanmu ba ma nemo kanmu sauƙi. Eh Nasara?
Ai kuwa gaskiya abin da kamar wuya.
Ai ni Isa, abin da ya fi damuna yanzu shine yadda muka kasa wayewa a siyasa. Amma da an taɓo mu sai mu yi ta bragging, muna dukan ƙirji cewan ai mu ne cibiyar siyasa. Ko ina siyasan.
Gaskiya ne Nasara. Kuma wallahi ba abin da muka sani. Tunda har za mu iya saida ‘yancinmu akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba.
Wallahi kalla, ai duk irin waccan matar, wannan matar, ai ire-iren su su suke bata mana al'umma saboda me? Ban san yancin su ba. Shi yasa kaga dole sai da su je sai da me ƙuri'ar su.
Wa'annan sun fi kowa shan wuya. Iya wahalar asibiti idan aka bar su da ita, wallahi wahalar tana da yawa.
Eh to gaskiya ni dai yanzu ina da hope. Ka gane, saboda kaga akwai ƙungiyoyi irin na su Zaitunan nan da suke tasowa, kuma a yanayin yadda abubuwan suke tafiya gaskiya akwai progress.
Amma ita ma tana fuskantar barazana daga gurin 'yan siyasa domin su ne mata kallon 'yar adawa don tana wayarwar da mata kai da su daina sai da ƙuri'arsu, ƙuri'arsu 'yancinsu ce.
Duk da haka Malam Habu, in dai za a fito a faɗa to za a samu wanda za su saurara. To idan kuma aka samu waɗannan mutanen, kaga daga nan kuma za a samu waɗanda za su yi na'am da wannan kiraye-kirayen da ake yi.
To mu kuma a nan sun ɗauke shi abin kirki, har wani abin alfahari ne a wajensu.
Ai Malam Habu, haka Prof yake fuskantar irin wannan matsalar. A kwanan nan ma sai da 'yan shaye-shaye suka kai masa hari.
Wai amma su ƙasashen waje su ma suna fuskantar ƙalubalen siyasa irin mu kuwa?
Ƙwarai kuwa, ai ƙalubale babu inda babu ƙalubale, sai dai kowanne akwai yadda ƙalubalen take zuwan musu.
Ka ce su ma suna fama da irin halin 'yan siyasar mu da masu zaɓen su da kuma matsalar sayar da ƙuri'u.
Ina su ai duk ba su san wannan abun ba, ba su san sai da ƙuri'a ko sayan ƙuri'a ba.
Saboda su tsaftataccen siyasa suke yi a can. Kaga babu yadda za a yi su rinka sayar da ƙuri'a ko sayan ƙuri'a. Kai idan ma kai wannan abun a can fa sai abun kunya kai fa.
To ai mu anan sun ɗauke shi abin kirki, har ma wani abin alfahari ne a gare su.
Wallahi kuwa Malam Habu, shi yasa ga baki ɗaya muke koma baya. Da za a ƙyale dimokuraɗiyya ta yi aikin da yadda ya kamata, wallahi da a daina sayar da ƙuri'un nan da sauransu, da mun ci gaba kamar sauran ƙasashen duniya.
Sabari, ya za isa bar mu? Ai ba za su bar mu mu samu abin da ke so ba. Su suka ɗauki siyasar nan tamkar wani kasuwanci ko kuma wani kamfani da zai rinka kawo masu kuɗi. Shi ne kawai, ba wani abu ba.
Aiko ba za a ɗore a haka ba. In dai za mu fito mu nuna ma mutanenmu illar da ke tattare da siyasan zuba jari, to wallahi za a samu mafita.
Irin abin da su Zaituna suke yi kenan, ake musu kallon waɗanda 'yan adawa suke amfani da su. Yanzu kaga zancen da nake ma, gurɓatattun 'yan siyasar Kafin Malam sun dage sun kafa mata kawan zuƙa cewa lalle lalle sai sun ga bayan gwagwarmayar da take yi.
Haba Halabu, ai in sha Allahu ta'ala mutanen ba za su samu nasara ba, saboda ka san me yasa? Ya yanzu fa ko masarauta ina gaya maka fa tana fa goyon bayan su ƙungiyar su Zaituna fa. Kaga in Allah yadda mu ba mu da matsala yi.
Ai ko Malam Habu, kullum sai da tunanin maganar da ka taɓa yi ranar nan.
Wace magana fa?
Wacce kake cewa soyayya da tsohon kwamishina yake wa Zaituna soyayya ƙarya ce?
To ai wannan soyayya da yake mata ta ƙarya ce. Dama so yake amfani da wani dama don ya ruguza tafiyarta, kuma idan ya aure ta abin da yake so zai aure ta, to kaga gaba ɗaya ya ruguza su kenan.
Ai Habu, anya kuwa, ai ka san ko da ciyaman ya hana Firdausi, to ai Zaituna ce ta ci gaba. Kuma ko da yanzu kwamishina zai auri Zaituna ya hana ta, to ka san fa akwai Falmata da Hajara da Jamila. To kawo ku ai za su dora daga inda Zaituna ta tsaya, ko ba ka bane?
Ai in Allah ya Allah za su dora, amma abin da ya kamata mu ma sai mu taya su, mu dinga taya su da addu'o'in mu a gidajen mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Kawai to ka gani.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, faɗakarwa muke a rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar